Nazarta Hausa Novels.
Maryam ce zan gaya muku labarin ta da Falalu.
Maryam ce zan gaya muku labarin ta da Falalu.
Maryam ce zo ku ji labarin ta da Falalu. Eh, suna na Falalu, labari na zo ku ji. Labarin gaskiya ne, na san za ku yi agaji. Babu kage babu sharri, ina san Maryam za ta ji. Wani lamari ne ya faru da ni da ya sa ni rangaji. Jarrabawar rayuwa ta faru da ni a aji aji. Kaina ne ya kulle, ban gani kuma ba ni ji. Ashe soyayya ce, ashe lamarin ɗaci, ashe na sha wahala, ashe na zautu. Wata ran na je ziyara gidansu abokina, sai na ga an gilma walƙiya a idanuna. Sai na juya in ga menene a gefena. Wata baiwar Allah ce muka yi kallon juna. Sai na ganta fara ce, ga ta kyakkyawa ce, ga ido ta makar ce, zuciya ta sace, ban yi aure ba. Sai na ga wani yaro, na ce da shi zo yaro, leƙa wannan tsoro na ga muradina. Shiga ka karɓan lambarta, yaron sai ya ƙoƙarta, ya shige ya fafata ya karɓan lambarta. Ban ma yi ziyarar ba ina ɗauki na wuce. Na je gida na ɗau wayata na yi kwance. Sallama na yi mata a WhatsApp don miyo zance. Sai ta bani haɗin kai ban sha wahala ba na ce. Tambaya na yi mata sunanta a taƙaice. Sai ta ce mini Maryam. Na ji daɗin sunan Maryam, na aminta da wannan Maryam. Shakuwar mu a nan za ku yi mamaki. Maryam na da ilimi, Maryam na da tausayi, Maryam na da haƙuri, sannan da kawaici, sai dai kuma zurfin ciki. Shi ya ja mini matsala a cikin soyayya sila, har na shiga wahala na sha bulala. Shakuwar mu ta yi ƙarfi dalilin soyayya, ba ta ɓoye mini dukkan sirri gujiya. Ta yarda da ni komai na ce ta yi za ta iya. A mata daban ce Maryama sarauniya. Ina jin ki ne kullum a cikin zuciya. Ina jin ki ne kullum a cikin zuciya. Akwai wani sirri da Maryam ke ɓoye mini. Nayi nayi ta bayyana ta nuna min na sani. Sai dai ta faɗa mini akwai matsala na jini. Hankali ya tashi, shin ya zanayi ni? Illar zurfin ciki ba shi da amfani. Mai ya ɗaukuri wata ran za ya gani. Shin ina tambaya ne, ya hankali zai kwanta mini? Na shiga damuwa, waye za ya fitar da ni? Maryama ki duba, na sha wahala kin sani. Ke ce kika ja mini, na kwana a cikin duhu. Yanzu labarin ya fara, zan sanar muku ba dabara. Ku biyo ni mu jera, za ku ji komai. Na sanar wa iyayena auren Maryam, har da Duka su ma sun yi na'am, har abokai na duka su ma sun so Maryam. Falalan Maryam su ce in amsa musu na'am. Wani daɗi ne da ke ji in ji an ce min da Maryam, sai in yi rawa in juya a gaban kowaye. Wata rana muna a zaune cikin majalisa muna tafiya, sai na ji waya tana ringi, aboki ke kira. Sunan Barhana na gani, na daga babu jira. Ya ce mini an yi baiko na Maryam in haƙura. Lokaci ɗaya sai na faɗi, zuciyata babu daɗi. Asibiti aka je da ni, a can ne na yi jinya. Hankali na ne ya tashi, ina ta zubar kwalla. Wai a sai haka so yake ya zan mini illa. Shin ina zan sanya kaina dan in ji walwala? Kunci da bakin ciki mun haɗu mun kulla. Mun zama tamkar abokai, ba ni samun wani jinƙai. Na gaza ɗaukar matakai, shin yaya zan yi? Bayan haka ta yi kirana, ni kuma na ki ɗagawa. Ta kai sati tana yin kirana, na ki kulawa. Wataran sai na daga in ji me za ta yi cewa. Tausayinta ya kama ni, na zama tamkar wawa. Sai ta ce mini kar na damu, Rabbu zai shiga lamuranmu, domin shi ya haɗa mu, ba wanda za ya raba mu. Sai ta ce ba ta san shi, ko kaɗan ba ta yin shi, kuma ba ta auren shi, iyaye dole suka yi min. Sai ta ce da akwai mafita wanda za ta gaya min.